Lokacin. Alhaji ya ce, "Aiko bakinki ne yake ciwo, yau za ku tafi. Ni ma hankalina ya kwanta. Tunda aka ɗaura auren nan hankalina ba a kwance ba yake ba. Burina kullum bai wuce na gan ku cikin gidanku ba." Safna shiru ta yi, ita gaskiya fushi take da Jalal. Muryar Dadi ta ji yana cewa, "Safna, ku yi haƙuri da junanku, banda faɗa. Kai Jalal, kai ne babba, banda saurin fushi. Babba da haƙuri aka san shi. Ke kuma Safna, ki sani Jalal mijinki ne, don haka ki mai biyayya." Tunda Safna ta fara kuka, ji ta yi auren ya dawo mata sabo. Alhaji juyawa ya yi gurin Jalal ya ce, "Jalal, ya maganar karatun Safna? Ina fatan dai kana da burin ta ci gaba da karatu." "Eh Dadi, insha Allah." Alhaji ya ce, "To yayi kyau. Allah ya yi muku albarka, ya ba ku ‘'ya'ya masu albarka." Gaba ɗayansu kasa amsawa suka yi, sai Hajiya ce ta amsa. Safna kuwa ta kifa kai sai faman kuka take. Alhaji ya ce, "Jalal, zan tafi, ko a nan zan barka?" "A'a Dadi, tare za mu tafi, ai ban fito da mota ba." Sun miƙe za su tafi, Safna ta ɗago jajayen idanunta ta harari Jalal. Ya ce, "Allah ya huci zuciyarki." Da daddare, kamar yadda Alhaji ya tsara, Nusaiba ta zo ita da matar Baba Salisu suka raka Safna gidanta. Har bakin gado suka zaunar da ita, sai faman kuka take. Wurin 8 suka ce, "To mu fa za mu wuce, dare na yi." Safna ta ce, "Anti, dan Allah kar ku tafi, tsoro nake ji." Nusaiba ta ce, "Wani irin tsoro? To bari na kira Jalal." Shi kuwa Jalal, lokacin da Anti Nusaiba ta kira shi, yana ƙoƙarin zuba akwatunan su a mota. Ta ƙofar da ke baya yake fitar da akwatin. Dadi na sakawa a motar har suka gama. Jalal ya so ya yi wa ummin shi sallama ko ba za ta amsa ba, amma Dadi ya ce ya rabu da ita. Da kanshi ya raka Jalal har cikin falon su. Su Anti Nusaiba kuwa suna jin zuwan su suka tafi. Bayan Dadi ya sa musu albarka ya wuce gida, da niyyar shi ma da safe zai wuce gurin aikinsa. Alhaji na fita, Jalal ya miƙe ya leƙa ɗakin Safna. Daga bakin ƙofa ya tsaya ya kalli fuskarta. Da sauri ta duƙar da kai ƙasa. Murmushi yayi ya ce, "Ina zuwa." Waje ya fita ya fara ciro akwatunan su daga cikin mota. Sai da ya fara shigar ma da Safna nata, sannan ya shiga da nashi ɗaki. Yana ijiyewa ya shiga wanka. Bayan ya fito ya saka kaya marasa nauyi ya nufi ɗakin Safna. Yana shiga ya same ta ɗaiɗai ta fito wanka, tana goge jikinta. Tana ganin shi ta jawo hijabi da ke gefen gado tana ƙoƙarin sakawa. Dariya ta ba Jalal sosai, ya matso kusa da ita ya zauna. Ya ce, "To meye kuma na saka hijabi? Me zaki ɓoye min? Gani na yi ta ƙara ruɗewa." Don haka ya matsa ya riƙe ta ya ce, "Safna, me ya same ki?" Cikin muryar kuka ta ce, "Bacci nake ji." Murmushi kawai Jalal ya yi, don ya sa gaskiya ta faɗa ba. Ya ce, "To waye ya hana ki bacci?" Shiru ta yi. Matsawa Jalal ya yi ya ce, "Zo ki kwanta." Zuwa ta yi ta kwanta, ta ƙudundune cikin hijabinta. Jalal ya fahimci Safna ba ta so ne ya nemi wani abu a wajenta. Kallonta ya yi, ko mai bata shafa ba. Ya ce, "Safna." Amsawa ta yi ba tare da ta waigo ba. Ya ce, "Haka zaki kwanta baki shafa mai ba, bare kuma turare?" "Yaya, ai ni yanzu bana shafa mai." "Saboda me?" Ta ce, "Wari yake min." Jalal ya ce, "Wari? Man naki ne yake wari? Ki tashi kawai ki shafa. Ke da kin ga baki son abu zaki ce wani abu yana wari. Haka ran nan kika ce ina wari." Wallahi yaya, ban son warin man ne. Sabulun can ma na bayi na kasa wanka da shi, a haka na yi babu sabulu." Jalal ya ce, "Kina nufin ba sabulu kika yi wankan? Ki ce ba wanka kika yi ba, kin jiƙo datti. Ai irin wannan sai ki faɗa irin wadda kike so a siyo miki." Bata ce komai ba, ta juya ta yi shiru. Ganin ta kwanta shi ma ya hau gadon ya kwanta. Zuwa can ya fara kai hannun shi jikin Safna. Yi ta yi kamar ta yi bacci. A hankali ta fara jin hannun shi a cikin hijabinta har zuwa jikinta. Amma sai ta yi tunanin in ya ga ta yi barci zai bar ta. Don haka ta yi kamar tana bacci. Sai ji kawai ta yi yana kwance tawul ɗin da yake ɗaure a jikinta. Da sauri ta riƙe hannun shi ta ce, "Yaya, jikina fa akwai datti. Ba ka ce na tayar da datti ba?" Cikin raunanniyar murya Jalal ya ce, "Ni ban ji wani datti ba." Ya ce gaba.
Ya ci gaba da abin da yake yi. Tun Safna na tura Jalal har saƙon ya fara kaiwa gare ta, ta fara mayar mai da martani. Ni dai daga sun rikice na yi waje a guje. Washe gari da safe ƙarfe 9:10 aka fara buga ƙofar falonsa da ƙarfi. Safna da ke kwance jikin Jalal ta zabura, shi ma miƙewa yayi da sauri ya saka jallabiya ya fita. Har yanzu buga ƙofar ake yi. Abdul a tsorace ya isa ƙofar don gani yake kamar Ummi ce. Ya sa hannu ya buɗe ƙofar. Yarinyar da ke aikin gidan Anty Nusaiba ya gani tsaye da kayan abinci a hannunta. Wani haushi ya turnuƙe shi. Bai san sanda ya ɗaga hannun shi ba ya wanke ta da mari. A tsorace yarinyar ta dafa kuncinta, ta ijiye abincin ta arta a guje. Abdul ya tsugunna ya ɗauki basket ɗin ya koma falo ya ijiye, ya koma ɗakin Safna. Ɗakin Safna ya same ta sai faman raba ido take. Ya ce, ki kwantar da hankalinki, wannan yarinyar ta gidan Anty Nusaiba ce. Miƙewa ta yi cikin sauri ta ce, bari na je, na san anti ce ta aiko ta. Kama hannunta yayi ya ce, ai ta tafi, abinci ne ta kawo. Komawa ta yi ta zauna, ta yi shiru ta fara tunani. Lallai Ummi ba ta son auren nan. Gashi yanzu tun daga gidan Anty Nusaiba aka kawo mana abinci kuwa ai mun fi kusa da Ummi. Muryar Abdul ta ji yana faɗin, Safna, tunanin me kike? Yaya, tunanin Khairat nake yi, mun bar ta ita kaɗai. Ya ce, kar ki damu, idan muka gama cin amarcin mu zan ɗauko ta ta dawo nan da zama gaba ɗaya. Safna ta ce, yaya, Ummi ko za ta bari? Da sauri ya ce, Safna, bar wannan maganar. Kin san tunanin me nake yi? Girgiza kai ta yi. Ya sake cewa, ina tunanin gashi kin haifi yaro mai kama da ni. Safna ta ce, ni dai yarinya nake so. Ni ma ina so Safna, amma na fi so ki fara da namiji don na sa mishi sunan Daddy. Safna ta ce, to yaya, in mace ce wani suna za a sa mata? Buɗe baki yayi a hankali ya ce, na baki zaɓi. Safna ta sake cewa, ba za a sa mata sunan Ummi ba? Miƙewa yayi ya ce, taso mu je mu ci abinci. Safna ta lura yaya ko sunan Ummi bai son ya ji ta kira. Suna cikin cin abincin ne wayar Abdul ta yi ƙara. Ya ɗauka ya sa a kunnensa yana faɗin, ina kwana anti? Anti bata amsa gaisuwan shi ba, ta shiga yi mishi faɗa. Jalal, me Bilkisu ta yi maka ka mare ta har fuskar ta ta kumbura haka? Anti, zuwa ta yi muna barci tai ta buga ƙofar. Safna duk ta bi ta firgice. Da sauri anti ta ce, lallai Jalal, Safna yarinyar goye ce da zaka ce wani an firgita ta? Har yanzu dai kana nan da baƙar zuciyarka. Ita kuma Safna tana kallo ka mari yarinyar mutane ko? To shikenan, idan ka kuma ganin Bilkisu a gidanka ka sa bulala ka zane ta, ba mari ba. Yana ƙoƙarin yin magana ta kashe wayar. Tura abincin yayi gefe ya sake kiranta. Bata ɗauka ba. Miƙewa yayi ya shige ɗakinsa. Safna bin shi tayi da kallo domin bata fahimci abin da suke faɗa ba. Ta fara kwashe kayan da suka ɓata ta kai kicin, sai da ta wanke su sannan ta fito. Har lokacin Jalal bai fito ba. Wucewa ta yi ɗakinta ta yi wanka, kwalliya ta tsaya ta yi sosai, sannan ta nufi ɗakin Jalal. Tana tura ƙofar ta ji ta buɗe, sallama ta yi. Jalal da ke ciki ya amsa. Tana saka kai ta gan shi tsaye, ga dukkan alamu wanka ya yi, dan daga shi sai gajeren wando, ga dogon wando a hannunsa yana ƙoƙarin sakawa. Safna na ganin haka ta juya baya. Murmushi Jalal yayi ya ijiye wandon hannun shi, ya iso gare ta. Jin shi kawai ta yi ya rungume ta. Ta baya yana kai mata kiss ta ko'ina kamar zai hiɗiye ta. Zuwa can ya ɗan dakata ya leƙo ta ƙasan wuyanta daidai fuskarta, don Jalal dogo ne sosai. Ya ce, har kin yi wanka? Allah ya sa dai yau ma ba haka kika yi wankan ba, ba sabulu ba. Safna na rungume jikin Jalal ta ce, ai na samu wani sabulu a cikin akwatina, ba shi da wari sosai. Jalal ya ce, ji nan Safna, in kin ji abu na miki wari, ki daina cewa yana wari, cewa zaki yi bana son ƙamshin shi. Dan kin san Allah idan kika ƙara cewa ina wari sai na fasa miki baki. Kallon shi tayi da mamaki ta ce, yaya, yanzun nan kai sai ka dake ni? Me zai hana na dake ki? Ki yi abin dukan ki gani. Haba, ni na san ba za ka dake ni ba, in kuma za ka iya bismillah. Jalal ya ce, ai baki min komai ba yanzu. Dan ture shi ta yi kaɗan, ta riƙe hancinta ta ce, yaya Jalal, wari yake. Murmushi kawai yayi ya ce, Ina bin ki bashin duka, idan kika haihu zan miki. A'a, ni ban yadda ba, yanzu nake so. Matsowa yayi ya riƙe ta. Matsowa yayi kusa da ita ya riƙe ta ya ce, daidai ina zan daka? Safina cikinta ta nuna tace, ka daki nan. Dariya Jalal yayi ya ce, lallai Safina ke munguwa ce, to naƙi. Haka zaman su ya ci gaba da kasancewa cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Jalal yana nuna mata so daidai gwargwado. Har wani cika suka yi su duka, suka ƙara haske. Sukan leƙa gidan Hajiya da daddare. Gidan Ummi kuwa tunda suka tare ko Jalal bai leƙa ba bare Safina. Amma bata san cewa Jalal baya zuwa ba. Gashi har sun kwashe sati 3 da tarewa. Alhaji kuwa tun washe garin ranar da ya raka Jalal gidan shi ya bar garin, ko sallama bai ma Ummi ba. Ita ko Ummi ranar ta waye gari daga ita sai Kairat a cikin gidan. Ta yi tunanin wato Jalal fushi yake da ita, ko ganin shi baya bari ta yi. Alhaji kuwa a bakin Kairat ta ji labarin tafiyarsa. Tun tana ganin abu kamar wasa ne har ta fara tsorata. Kiran Alhaji ta yi har ta gaji bai ɗauka ba. Ta fara tunanin kiran Jalal, amma kuma da kunya ta kira shi bayan ta ce mai bata son ganin shi. Faɗi ta yi a fili, me yake shirin faruwa da ni ne? Iyayena sun ƙi karɓata saboda halina. Dangin mijina basa so na saboda halina. Mijina da nake taƙama da shi ya juya min baya saboda yana kuka da halina. Ɗana da nake matuƙar so shi ma ya haƙura da ni. A fili take faɗi kamar mahaukaciya. Zuwa can ta saki kuka, haka tayi ta yi babu mai rarrashinta. Yau Ummi ta tashi da matuƙar son ta ga Jalal. Tuni ta lura Jalal kwata-kwata baya shigowa gidan. A lissafinta sati 4 kenan da barin su gidan. Wata zuciya ta ce ko dai tare suka yi tafiyar da Alhaji ne. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin Jalal. Tana tura ƙofar ta ji ta buɗe. Shiga ciki ta yi, me za ta gani? Duk wani abu na amfanin Jalal babu shi a ɗakin. Juyawa ta yi gurin da aka ajiye akwatunan Safina, nan ma wayan babu komai. Rawar jiki ta fara tana haki. Tana haki take faɗin, na shiga uku. Ɗakin ta ta faɗa ta ɗauki gyale. Direba ta kira ya zo ya kai ta gidan Hajiya. Rabonta da gidan Hajiya ta daɗe. Hajiya na zaune ta ga Ummi ta shigo kamar an ƙwato ta daga bakin kura. Hajiya tsoro ne ya kama ta. Cikin kiɗima ta ce, Zaliha, daga ina haka? Cikin kuka take faɗin, Hajiya, na zo neman gafararki. Don Allah ki yafe min. A yanzu na gane kurena. Kuka take sosai. Hajiya ta ce, alhamdulillahi, dama haka ake so. Na ji daɗi da kika fahimci haka. Ni daman ban ƙullace ki ba. Tunda Ismail ya kawo ki a matsayin matarsa, dole na so ki, balle kuma ga yara har biyu a tsakaninku. Ummi ta ce, na gode Hajiya, tana share hawaye. Hajiya ta ce, amma Zaliha, bayan wannan akwai wani abun da yake damun ki ko? Hajiya, ai ni duniyar gaba ɗaya ta cakuɗe min. Iyayena sun kasa karɓata a matsayin 'yarsu saboda laifin da na aikata. Nan ta shiga ba wa Hajiya labari. Hajiya ta ce, ikon Allah, abin mamaki baya ƙarewa. To Zaliha, banda abinki, ina kika taɓa jin mutum ya ƙi iyayensa? To ai dole ki rasa kwanciyar hankali, kaɗan ma kika gani. Ai iyaye ba abin wasa ba ne. Kar ki ƙara aikata irin wannan, makamancin ma wannan kar ki ƙara aikatawa. Kin ji ko? Insha Allah Hajiya, Allah ya yarda ba zan ƙara ba. Na gode Hajiya. Hajiya ta ce, tashi ki je kicin ki ɗebi abinci. Hajiya, bana jin yunwa, na ci abinci a gida. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci. Sannan Hajiya ta kalli Zaliha ta ce, mai gidanki fa, yaushe zai dawo? To fa Hajiya ta sosa ma Ummi inda yake mata ƙaiƙayi. Wani sabon hawaye ne yake fita a idonta ta ce, Hajiya, ai ni rabon da na ga Alhaji sati 4 kenan. Sanda zai tafi ma ko sallama bai min ba, kuma ko kiransa na yi baya ɗauka. Jalal ma ban san inda yake ba. Hawaye take sosai. Hajiya ta tausaya mata ta ce, ya isa haka, share hawayenki. Kika ce rabonki da shi sati 4? Eh Hajiya. Ta ce, to ai ya dawo, ya yi kwana 2 ya koma. Yau kwana 5 da tafiyarsa. Kina nufin ba a gida ya kwana ba kenan? To ko kin masa wani abun ne? Shiru ta yi tana ta share hawaye. Hajiya ta ce, to ki daina kuka. Ai tunda kuka yi aure shekara kusan 30 ban taɓa jin kanku ba. Mijinki na son ki, Ya yi haƙuri da ke duk da cewa ya san baki son 'yan uwansa. Ina ganin dai akwai abin da kika masa. Hajiya wayarta ta ɗauka ta shiga ɗaki ta ɗauki lambar Alhaji ta kira. Bayan ya ɗauka ta ce, "Me matarka ta maka ka tafi ka barta babu ko sallama?" Alhaji ya ce, "Lallai Zaliha bata da kunya. Gidanki ta zo? Shekaranta nawa bata zo gidanki ba?" Hajiya ta ce, "Ni dai ba wannan na tambaye ka ba, babu ruwanka. Ko ma me ta yi maka ka yi haƙuri. Baka ga inda ta fita hayyacinta ba, ta rame ta yi baƙi. Kai ko kunya baka ji ba? Baka ji ba? Abokanka su ganta a haka, ai sai a ce wahala take sha." Hajiya, ki rabu da Zaliha, makirar mata ce. Inda kin san halin ta ba za ki yarda da tubanta ba. Ki ce mata kawai ta wuce gida sai na dawo.